أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، الرحمن الرحيم، مالك يوم الدين، إياك نعبد وإياك نستعين، اهدنا الصراط المستقيم، صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق، ناصر الحق بالحق، والهادي إلى صراطك المستقيم، وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون، والسلام على المرسلين، والحمد لله رب العالمين. Jama'a masu kallonmu da masu sauraronmu, muna muku gaisuwa ta musulunci ta ce assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Ubangiji subhanahu wa ta'ala ya sake dawowa da mu wannan filin inda muke bayani na falala da darajoji na fiyayyen halitta Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam a cikin littafin nan da ake ce ma Tuhfatul Ahrar fi Madhi Nurul Anwar, tsaraba na ɗiya managarta a cikin yabon hasken dukan haske. Wane ne hasken dukan haske? Shine Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. A makon jiya karatun ya jawo mu kai mu inda muka yi salati ga Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Yau kuma za mu ci gaba. Allah ya katarshe mu, Allah ya buɗa mana basiran mu. Ala ya Rasulallah, ya ashrafal wara wa ya khaira khalqillah lil fail manba'u. Ala na'am, ko ka ce ala gaskiya ne. Ya Rasulallah, ya ma'aikin Allah, ya ashrafal wara, ya mafi ɗaukakan talikai, wa ya khaira khalqillahi, ya fiyayyen halittan Allah, lil faidi manba'u, wanda ke shine mabubbuga na faila. An ce faila kwarara ne na alkhairi, ko mu ce ambaliya na alkhairi. Duk wani alkhairi da yake da wurin Allah, to manzon Allah sallallahu alaihi wasallama shine mabubbugan wannan alkhairin nan. Aminu suna ne na Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Mutanen Makka suka bashi wannan lakabin domin sunansa Muhammad. To amma saboda amincin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, duk wani mutumin Makka ajiyarsa menene sa duka hannun manzon Allah ne. Yanda aka bashi ajiya haka ake tararwa. Shi suna kiransa Muhammadul Amin, Muhammad wanda yake amintacce, amintacce wurin Allah, amintacce wurin dukkan bayin Allah. A ya Ma'amun, ya kai Ma'amun. Ma'amun suna ne daga sunayen Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Yasin, ya kai Yasin. Yasin suna ne daga sunayen Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama. Qudwati, ya jagora na. Hadimu finakum, khadimi na farfajiyanku. Alhibbu, wanda yake masoyinku. Ja mana ja'ani, ya zo, ya tashaffa'u, ina neman ceto. A taituka, na zo maka, ya khairal anami, ya fiyan talikai. Wasilati, ya fadanci na. Urjika, ina ƙaunarka. Ta'ulini, ka ɗaukaka ni. Wa sha'ani ya tarfa sha'ani na, ka ɗaukaka shi ya Allah. Fa wallahi, na rantse da Allah, i lallai wallahi na rantse da Allah, inni uhibbukum, ni ina son ka ya ma'aikin Allah sallallahu alaihi wasallam. Na yi wannan rantsuwa, na ƙara rantsuwa cewa ya ma'aikin Allah, ni ina son ku. Wa abghul qalikum, ina ƙin dukkan maƙiyinku. Wa man yatarafa'u, duk wanda yake mai girman kai ga barin bin ku, to ni ina ƙin wannan mai shi. Uhibbukum, ya ma'aikin Allah, ina son ku, ma dumtu hayyan, matukan ina cikin halin rayuwa, ya ma'aikin Allah sallallahu alaihi wasallama, ina son ku. Wa badaha, bayan rayuwa na fa, ai a haya zana rayu bi hubbikum, da soyayyarku. Soyayyanku shi zai rayar da ni har in ci gaba da soyayyanku. Bihi atamatta'u, da soyayyanku nan zan rinka jin daɗi bayan rayuwana. Dukkan mu Allah ya samu haka, mu samu jin daɗi da soyayyar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Ajirni min kaidil aduwi wa hizbihi.
Ya ma'aikin Allah, ina son ka maƙwabtar da ni, ka zama maƙwabcina, ka kiyaye ni min kaidil aduwi, daga tanadi na maƙiyi, wa hizbihi, da jama'ar wannan maƙiyi. Ba wani mutum da zai ce ba shi da maƙiyi. Akan haka, tun da kai manzon Allah muka zaɓa, kai ke zuciyarmu, kai muke ƙauna, to muna son ka tsare mu daga kaidin nan na maƙiyi da jama'an nan na wannan maƙiyi. Wa min hasidin, muna roƙonka a cikin falalan da Allah ya maka, ka kiyaye mu daga sharrin nan na hasidi mai hasada, au qasidin, ko wanda zai nuface mu a zahirinsa ya zo soyayya ne, amma ya taɗallau ya zo leƙen asiri ne. Mun roƙe ka ya ma'aikin Allah, ka kiyaye mu sharrinsa. Fa anta jadirun bit tawassuli, ya ma'aikin Allah, kai ne ka kamata a yi fadanci da kai, don kai da kanka ka ce tawassalu bi jahi fa inna jahi inda Allah azim. Ku da bi fadanci da alfarmana, domin alfarmana a wurin Allah yana da girma. Sayyidi, ya kai shugabana. Fujud, ka yi baiwa li fatal andabi, ga wannan saurayi wanda yake yaute, bima huwa awsa'u, mafi yalwata daga abin da ya roƙa a wurinka. Hibbi al-mukarram, masoyina abin karramawa, bisa na ya abuce mu a cikin wannan tafiya da muka yi gaban ka ya ma'aikin Allah sallallahu alaihi wasallam, ba mu san shi ba. Kamilun, shine Ustaz Mustapha Kamil, Allah ya ƙara masa rahama, khalifa kenan na Babal Wa'iz. Tare muka yi wannan tafiya, Allah ya ba mu iko muka shirya wannan kasida. To tare da mu akwai masoyina abin karramawa, ba mu san shi ba, shine Kamil, shine Ustaz Muhammad Mustapha Kamil bin Sa'ad, musaqqif aqlil ashikina, mai gofanta hankalin da na ashikai. Duk wanda yake ashiki ne, mai begen Allah ne, mai begen manzon Allah ne, mai begen bayin Allah ne, to shi wannan dan uwa masoyi Ustaz Kamil, Allah ya kara masa rahama, shi ke daidaita hankalinsu. Al-muraffa'u shine abin ɗaukakawa. Wa hauli jumu'un, daura da ni a gaban ka ya ma'aikin Allah sallallahu alaihi wasallam akwai taro na alhazai, yabtaguna ridakum, ba komai suke nema ba, suna neman yardan ka ya ma'aikin Allah. Wa min bainihim Musa al-Munir al-Musajji'u, a cikin wa'annan jama'a da ke tare da mu akwai mai taimakon mu, mun shirya kasidu na manzan Allah, na bayin Allah ne, shi ke randama murya ga wannan kasidun da ba mu san shi ba, shine Musa al-Muniru. Bijahika Mahmud al-Fi'ali buluguna jami'a marami, buluguna jami'a marami, mu isa da duk abin da yake buƙata a wurin Allah ya tabbata ne bijahika, da alfarmaka ya ma'aikin Allah sallallahu alaihi wasallam. Mahmud al-Fi'ali, ma'ana ya Mahmud al-Fi'ali, ya kai abin yaba wa ayyukansa. Shafi'un, ya kai mai ceto, wa mushaffa'u, kuma abin ba ceto, manzon Allah kenan. Laka Allahu mukhtar al-ilahi, ya mukhtar al-ilahi, ya abin zaɓin Allah. Manzon Allah shi kaɗai ne abin zaɓi a cikin halitta baki ɗaya, kamar yadda kullun muke bayani. Allah subhanahu wata'ala ya shirya halittunsa, mala'iku, ruhanai, mutane, aljanai, dabbobi, ga sunan. A cikinsu shi ya zabi annabawa. Annabawa sun fi kowa, su 100,000 ne, 24,000. A cikin wa'annan annaba ya zabi 313, su ne mursalai. A cikinsu ya zabi 25, sunan suna cikin Alkur'ani. A cikinsu ya zabi biyar suka zama ulul azm. Farkon su Annabi Nuhu alaihi salam, Annabi Ibrahim alaihi salam, Annabi Musa alaihi salam, Annabi Isa alaihi salam da Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. A cikinsu kuma ya zabi ƙwaya ɗaya, shine Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ya fi dukkan halitta baki da shi. Sa manzon Allah shine mukhtar ilahi, ya mukhtar ilahi, ya kai abin zaɓin na Allah, shafi'ana, ya mace shi mu, lakallahu, kai kaɗai ke da Allah. Don mai neman Allah sai ya je wurin manzon Allah ba shi Allah. Don wanda ke neman manzon Allah sai ya je gaban Allah, Allah ba shi manzon Allah. Madad dahari, matukan zamani, wal ayyami, da kwanuka, nuruka, haskenka, yalma'u, yana kyalli ne. Alayka salatullah, tsira na Allah ya tabbata a gare ka, summa salamuhu, sana amincin Allah ya tabbata a gare ka. Salatan, ita wannan salatin nan, biha, da albarkanta ne, arji'u, zan dawo, lirawlika, ga dausayin nan naka, daharan, matukan zamani. Salamun, Wani irin gaisuwa, wannan gaisuwan nan minal maula da yake ya fito wurin Allah al'aliyi, Ubangiji wanda yake maɗaukaki, ka gane ko? Wannan gaisuwan nan ita tabbata alal gausi Ibrahim, absa gausu Ibrahim, shine shi Alhaji Ibrahim Inyas, yardan Allah ya tabbata gare shi, hibbi masoyina wa bahajati da kuma kyawuna. Shi wannan salamun nan abin wa rakiya mushayya'u min al-maula ali, abin wa rakiya ne daga sarki wanda yake madauke shi na Allah. Ridaka ilahi, ya Ubangiji na, ina roƙon yardanka an murabbi ga mai renona, wa murshidi mai shiryar da ni, mumiddi mai man imdadi, muraƙi mai man taraki, man bihi na tadarra'u, wanda da albarkansa ne muke kankanta kai. In an ga muna natsuwa muna ladabi, albarkansa ne, ba mu san shi ba. Wa zaka mufadda, wannan shine abun fansa da rai. Ash-Sheikh Usman, shine Sheikh Usman sayyidi shugabana, malazun wanda ke mafaka ne, wa amnun aminci ne, mazra'u lil mahamidi, wurin shukan ababen yabo kenan. Idan kana son ka zamo abin yabo, kana aikata ayyukan kirki, to wurin shukawan kenan. Ay Allah, ya Allah, ya Rahman, ya sarki mai jin kai, haƙiƙ maramahu, ka haƙƙaƙe abin neman sa, wa usillahu rabbi bima huwa asau, Allah ka sadar da shi ga abin da ke mafi yalwa daga abin da yake buƙata. Kazalika ahbabi, wani abin da ke na roƙa ga shehuna Shehu Ibrahim Inyass, yarda Allah ta fata gare shi, na roƙa kuma ga malamina marenina shi a Shehu Usman, na roƙi wayannan abubuwan duka ga ahbabi masoya na duka, Allah ka yi musu haka nan. Wa ahali iyali na, Allah ka yi musu haka nan. Wa usurati dangi na, Allah ka yi musu haka nan. Tilamizati almajirai na, Allah ka yi musu haka nan. Bal kullu man kana yakhsha, bal dukkan wanda ke mai tsoron Allah ne, Allah ka yi mishi haka nan. Lakal hamdu maulana, maulana ya Ubangijinmu, lakal hamdu, godiya ya tabbata gare ka, alal fawzi bil muna, akan mun rabauta da abin burinmu, abin da muke buri a rayuwarmu, Allah ka ba mu wannan abin. Muna buƙatar musulunci, Allah ka samu zama musulmi. Muna buƙatar a samu a cikin al'umma na Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, Allah ka samu cikin al'umma na manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Muna buƙatar ka samu cikin masoyar Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, Allah ka samu a cikin su. Muna so mu zama ɗaya a cikin masu maiwa Shehu Ibrahim a cikin yabon Shehu Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, Allah ka samu muna cikin masu yabon Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Lakal hamdu, dukkan yabo dukkan godiya ya tabbata gare ka. Sana'i kirari na la yuhsa, bai da iyaka, ba iya lissafa shi. Wa shukuriya, godiya na kuma gare ka ya Allah, muwassa'u, abin yalwatawa ne. Alal Mustafa al-Muqtari Ahmad sayyidi salatun, salatu wani irin tsira, wata salimun da aminci. Wannan tsira da amincin nan su tabbata alal Mustafa, akan abin zaɓin Allah, al-Muqtari, har yau da abin zaɓin Allah mai suna Ahmada. A sama sunan manzo Allah Ahmad, a nan sunansa Muhammad, in an zo kiyama sunansa Muhammadu, don za a ba shi matsayi abin yabo. Sayyidi shugabana, wannan salatin nan da wannan salaman nan, alma'u mafi kyalli min albadri, daga farin wata daren 14. Alaihi salatullahi, tsira na Allah ya tabbata ga Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, umma salamu, sa'an amincin Allah ya tabbata gare shi. Aqulu la hadha ad-din wafdan, albarkan wannan salatin Allah ka sa in zamo mai jan jama'a na bayan Allah la hadha ad-din, ga wannan addini na musulunci. Wa ajma'u, albarkan wannan salati da ke wa ne Muhammad sallallahu alaihi, Allah ka sa in zamo mai tara jama'a, mai hada kanun al'umma na musulmi, Allah ka yi min haka. Alaihi salatullah, tsira na Allah ya tabbata gare ka ya ka annabi Muhammad, tsira ya tabbata ga annabi sallallahu alaihi wasallam, summa salamuhu, sana amincin Allah ya tabbata a gare shi. Madad dahari wala ayyami khariqiya yurqau, khariqiya kita na, don kullum ne tauyayye ne, kullum ne mai rauni ne. To wannan tawaya nawa, wannan rauni nawa, albarkan annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama, albarka wannan salatin nan, yurqau a banki harkiya wannan kitan nan, wannan rauni, wannan kuskure na abin da ke duka Albarka manzon Allah sallallahu alaihi wasallama za a daidaita min shi madaddahari, matukan zamani, wal ayyami, da kwanuka. Alaihi salatullahi, tsira na alai tabbata ga ne Muhammad sallallahu alaihi wasallam, summa salamu, sana mishin Allah ya tabbata a gare shi. Aduwwun li hadhal hibbi, maƙiyi ga wannan masoyi naka ya kai annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama, ya zage damtse ya ce zai ƙi wannan masoyi naka, lil anfi ya jada'u, albarka wannan salati ka sa ya sa hannun shi da kanshi yana tsika, yana menene hancinsa, yana yanke hancinsa da hannunsa. Alaihi salatullah, tsira na Allah ya tabbata ga annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, summa salamuhu, sana amincin Allah ya tabbata a gare shi. Salatan, ita wannan salatin nan, biha, da albarkan salatin nan ne, a'udu, zan koma gida inda na fito na kawo maka ziyara. Wa arji'u, da albarka wannan salatin nan zan sake dawowa wurinka kuma in kawo ziyara. Daharan, watakan zamani. Za ku ga muna yawaita salati ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ƙarshen kowane ƙasida. Me ya dalilin haka? Ko da ke wasu maluma sukan ce maimaita kalmomi su wurin su bai dace musu, amma mu halu tasawuf, yawaita salatin manzon Allah ko so 1000 ne mun maimaita shi. Don me? Mun ce aikin Allah kenan salati ga Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Manzon Allah na cewa duk wanda ya ji an ce Muhammadu bai ce sallallahu alaihi wasallam ba, bai shi nan marowaci ne. Sai ba za mu yadda mu zama marowata ba. Allah subhanahu wata'ala ya ce wa Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama, ka gaya ma jama'anka su yawaita ma salati, wanda ya ma salati ɗaya ne Allah na mai 10. Kaga mutum idan kai sallah wai ladan ka 10, in kai azumi haka, kai zakka, kai haji haka, domin man ja'a bil hasana falahu ashru amsalha, aka Allah ce mana wanda ya zo da nagarta ɗaya ina da 10 ɗin misalinta. To amma wurin salatin Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama sai Allah ya ce gaya musu man salla alayya salatan wahida, wanda ya mun salati ɗaya sallallahu alaihi biha ashara, Allah ya mai salati 10 albarkan ɗayan nan da ya yi. To mu doki ɗaya a cikin salatin nan na Allah subhanahu wa ta'ala wanda ya yi maka, nawa ne yawan ladan da za a baka? Domin ladan za a baka nan ba ladan kai kai salati za a baka ba, za a baka ladan Allah ya yi salati, kuma salatin nan kai yayi ma. Ka san salati ga manzon Allah ba ƙaramin abu ba ne. Ka ci gaba da cewa man salla alayya ashara sallallahu alaihi biha mi'a, wanda min salati 10 Allah ya mai salati 100 saboda ɗayan nan. Wa man salla alayya mi'atan sallallahu alaihi biha alfan, wanda min salati 100 Allah zai mai salati 1000 saboda ya min salati guda 100. Manzon Allah bai shiru ba, yace wa man salla alayya alfan, wanda ya min salati 1000, in ji Allah wai in gaya muku, za hamat katifuhu katifi ala babil janna. Yace ka faɗa na da nashi sun gogi juna wurin shiga aljanna. Wani ƙaulin ma ya ce duk wanda mun salati 1000, laifin da yawa Allah duka Allah zai gafarta masa. Me yasa ni da kai da duka mai sauraro na ba za mu yawaita yin salati ga Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam don mu samu irin wannan abin da manzon Allah ya shirya mana? Allah ya ƙara mana son Annabi, ya sa mu yawaita salati Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Wa alin, salatin zaka wa Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama, Allah muna roƙonka ka ƙara da iyalin gidansa. Don Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam an nemi sani wani abu dai idan an yi an biya shi wahalan da ya yi da su. Sai Allah ya ce gaya musu qul la as'alukum alaihim ajra illa al-mawaddata fil qurba. Ka gaya musu ban bukatan wani sakamako, ban bukatan komai, Allah ya sa ni aiki shi zai biya ni. To amma abin da nake bukata in kun yi kun biya ni, al-mawadda fil qurba, soyayya da za ku yi ma dangina, iyalin gidan Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ku so su. Ba soyayya da ya kai irin salati kai wa manzon Allah, kace wannan salatin Allah ina roƙo kai wa iyalin gidansa. Ai soyayya an ƙara soyayya kenan ko? Wa ashabi, da kuma sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Din sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam su ne farkon wani suka yi imani manzon Allah.
Lokacin da dangi na gida, makiya na waje sun ja baya, ana sa fitar na manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, wayannan sahabbai suka tsaya tsayin daka, suka taimaka manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, lamarin addinin ne ya tsaya. Bayan Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ce ai shugaban mu ya tafi shikenan addini ya ce a suka tsaya tsayin daka, suka riƙe wannan addini har addinin yau ya kai gaban mu. Ashe dole ne kanmu in mu iyalin Annabi sallallahu alaihi wasallam salati, su masahaban nan bai musu salati don sai abin a yaba musu. Allah ya ƙara musu daraja a lahira. Mata kultu munshidan, wannan salati nake wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da iyalin gidansa da sahabansa, ko boyaushe aka ja kasidan ga ne ina mai cewa a cikin wannan kasidan nan, wulu'i begena bi hubbil Hashimi, da soyayyar nan ba Hashimi na dangi, shine Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam muqni'u, mai samun ƙana'a ne, mai samun wadatar zuci ne addahara matukan zamani. Yasa muna roƙon Allah da mu da duka masu kallon mu da masu sauraron mu, Allah ya sa so manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya wadace mu. In so manzon Allah ya wadace mu, abin da ke cikin duniya wallahi za mu samu. In so manzon Allah ya wadace mu, abin da ke lahira za mu samu. Aljanna ne, in dai so manzon Allah ya wadace mu, mun samu aljanna. Haka nan wuta na Allah, in so manzon Allah ya wadace mu, Allah ba zai samu wuta ba. Yardan Allah subhanahu wata'ala, inda so manzon Allah ya wadace mu, mun samu yardan Allah. Haka nan Allah ma da kansa, inda so manzon Allah ya wadace ka, ai masoyin Allah kenan, ya zo ka ga ubangijinka. Allah ya mana haka, Allah ya shirye da mu da ku baki ɗaya, ya zo abin da yake so ya yarda shi. Allah ya magance mana shiruta da zukatanmu. Wa ma zalika alallahi bi aziz. Sai wani sabon makon kuma idan Allah ya kai mu, za mu ji kuma me ke tafiya a gaba. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
Gaskiya TV, samar da inganci.